Sai Allah ya zaɓe ka, ya maka zuciya haka don ka shirin ɗaukan aikin gabanka. Amma ka tsaya wai kana neman farin jini kamar ɗan siyasa, kana neman ƙuri'a, to in kai farin jinin a kai ka ina? Yana da kyau, ina gaya muku wannan ne dan dandake muku zuciya daga irin wannan cuta da ya shafi wasu masu wa'azi. Duk abin da za su yi bakin jini ba za su yi ba. Annabawa kakkab duk cikansu ba wanda bai yi bakin jini ba, amma masu wa'azin yau su kuma ba za su yi bakin jini ba. Ba a canza hanya ba. Yadda annabawa suka yi bakin jini, kai ma kai haƙuri mana, ka canza hanya in baka so. Ka zama mai sai da alewa, kowa ya ganka yana son alewa, yana son askirin, ko yana son minti, ko yana son abu, kai ta raba ma kowa. To nan ne sai kai farin jini. Shi ma din wani zai ce kana sa ma 'ya'yansu cutan basir, suna shan zaki da yawa yana kawo cutan basir. Dan haka dai duniyan haka take, gara kai bakin jini akan addini. Khairan insha Allah. Fauzan al-Fauzan yake cewa, muna iya tafiya a gurguje. Qawluhu wa alam rahimakallah anna al-ilma laysa bi kasrati riwayati wal kutubi. Faɗin Barbahari cewa ilimi ba wai yawan riwaya da yawan littafai ba ne fa. Al-ilmu laysa bi kasrati al-ma'lumati wal ittila wa kasrati al-kutubi. Fauzan ya ce ilimi ba wai yawan ilimi ne a kanka ba, ko leƙe-leƙen littafai da research, kaza an ce kaza a shafi na kaza an ce kaza, wa kasratul kutubi ko yawan littafai. Al-ilmu innama huwa bil fiqh wal ittiba'i wal amal. Ilimi yana samuwa ne da fahimta da bin sunna da aikata wannan ilimi. Walau kana al-ilmu qalilan, ko da dan kankani ne wannan ilimin, fal qalilu min al-ilmi ma'a al-amali salih wato wal fiqh fi dinillahi kathir. Wato ko da abu kankani ne a idan mutane na ilimi da aiki mai kyau da fiqhu a addinin Allah ba, wannan abu ne mai girma, yana da girma. Wal ilmul kathir min ghairi amalin, amma ilimi mai yawa babu aiki, wa min ghairi ittiba la fa'idata fihi, babu bin sunna, wannan ba fa'ida a cikin shi. Fal yahud fihim ulama, Yahudawa akwai malamai a cikin su fa, fihim ahbar, akwai waɗansu wannan malaman zama cikin ibada, masallacin su ko cocin su na suke zama su yi ta ibada. Wa ma'a hadha lam yanfa'uhum ilmuhum wa saru maghduban alaihim, ilimin su bai musu amfani ba, suka zama wanda Allah ya yi fushi da su ma. Ga ilimin amma Allah ya fushi da su kuma. Li'annahum asaw Allah ala basira, sun saba ma Allah akan sani ne, sun sani. Haka Yahudu suke, in muka shiga bayanin su yana da faɗi. Amma wa ma qadarullah haqa qadrihi da Allah ya faɗa, siffar su haka suke. Dr. Abubakar Birnin Kudu hafizahullah yake bayani lokacin da yake rubutu a wannan fannin, a doktora ɗin shi, wato PhD a nan Jami'atul Islamiyya, akan wannan maudu'in ya zaɓa. Ya ce malamin shi, mushrifin shi, yana jin shi ne Suhaimi, Sheikh Suhaimi, cewa ga littafi nan mun bashe a labirarin mu, ba ma karanta shi, ba ma gane mai ke ciki, ya kamata ka ɗauka ka tarjama mana ka yi aiki a kan shi. Sai ya ɗauki littafinsu na Talmud na Yahudi kenan, ban littafinsu a tauransu, sai ya fassara ya bi mahangansu akan Allah, yaya suke kallon. Wato mutane ne masu taurin kai da ƙin ji da jara'a. Allah ya ce za su ce ba zai yiwu ba, su za su ce ba zai yiwu ba wannan abin da ka faɗi, mu ne akan ƙasa, mu muka fi ka sanin me ke gudana. Su canza ma Allah umarni ko doka a matsayin ahbar ɗinsu, sun kai wannan matsayin, suna bauta musu. Shi yasa a wannan hadisi Annabi sallallahu ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Adi bin Hatim at-Ta'i ya ce ba ma bauta musu ko da muke kiristanci. Annabi ya ce ba sa halatta muku haram ko kuma su haramta muku halal? Ya ce suna yi. Annabi ya ce fatilka ibadatuhum, wannan shi ake nufi da bauta musu. Haka nan musulmi ma, idan malamin ka ya kai yana halatta maka haram ko akasi, to kana bauta mishi. Shi yasa da yawa daga cikin mutane masu bautan malamai ne, ko sun sani ko ba su sani ba. To su ala basiratin, Suna da sani, domin wasu sun yi umara akan son zuciya ba ilimi ba. Allah ya ce: "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm." Da ilimin nasu Allah ya batar da su saboda sun zaɓi son zuciya akan ilimi. So nawa zaka ga waɗanda suke da'awa iddi'ayin ilimin, aikinsu ba ka rabe shi da na jahilai, ta tufafinsu, ta maganansu, ta mazharinsu, ta mu'amalansu, ta abokansu, ba ka rabe su da jahilai. To idan mutum ya zamo ga ilimi amma ba ka rabe shi da jahili, to ya shiga cikin waɗannan mutane da ake magana kai. Allah ya tsare mu. Falaisa alqasd kasaratul ilmi, ba wai ana nufin a yawaita ilimi shine manufan addinin musulunci ba, wa kasaratul mutala'at, ko yawan leƙe-leƙen littafai da bincike. Al-maqsud al-amal, abinda ake so kawai aiki, aiki. Kun karanta sunna ko aikata shi. Yasa mun karanta nau'ikan kiran sallah da aka koyar a sunnance kala biyu, iqama kala biyu, muka ce aikata. Menene amfanin shi? To kawai a cikin butuni ummahatil kutub aka bar shi aka rufe. A fito da shi a yi. In yau ka ji sallama annabi sallama kala nawa ne, ka aikata. Yau kai wannan, gobe kai wannan. Ikhtilafu tanawwu ake ce mai, ba ikhtilafu tadad ba. Wannan tanawwu, yau kai wannan nau'in, gobe kai wancan nau'in, wannan shine sunna. Amma a ce ga ilimi kawai an bar shi a cikin littafi, ba za a ƙara waiwayen shi ba, wannan ba tarbiyyar da ake bamu ba kenan na Ahlus sunna. Huwa al-maqsud, hadha huwa al-maqsud bil ilmi, wannan shine manufan ilimi, kai aiki. Wa hadha huwa tariqul mun'am alaihim, wannan shine hanya wanda aka ni'imantar, kama qala ta'ala: "Ihdinas siratal mustaqim", kamar yadda Allah yake gaya mana addu'an mu, ya Allah ka shiryar da mu hanya mai kakkiya, siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar wanda kai ni'ima gare su. Wahum ahlul ilmi wal amal, sune mutanen ilimi da aiki. Allah ka sa mu ciki. Ghairul maghdubi alaihim, kar ka sa mu cikin wanda kai fushi da su. Wahum ahlul ilmi biduni amal, wanda Allah ya fushi da su sune mutanen ilimi amma ba aiki, ba jahilai ba ma ba, ga ilimin amma ba aiki. Rashin aikin nan yana faruwa wani lokaci saboda niyya. Tun neman iliminka, niyyanka ba dan aiki ba ne, dan kawai wani abu ne. Wani lokaci yakan samu saboda kasancewan neman yabon mutane ko ƙin zargin mutane, sai ka ga ba za ka aikata ilimin ba dan za su kyamace ka. Wani lokaci, bi ma'ana akwai asbabu da sukan sa a yi ilimi a ƙi aiki. Amma Ahlus sunna da yake neman yardan Allah, kullum aiki yake, baya waiwaye, saboda ba manufan shi wai mutane ba, ko mutane sun yadda ko ba su yadda ba, wannan ba manufan shi ba kenan. Manufan shi na wurin Allah ne kawai. Ghairul maghdubi alaihim wa hum ahlul ilmi biduni amal, wala dhalin, ba batattu ba kuma, wa hum ahlul amali biduni ilm, su kuma ga aiki ba ilimi, ai ta aiki ba ilimi, da ka naga ya kamata haka ake yi a wurinmu, haka nan mu ma muka raski kakanninmu. Wannan aiki ba ilimi, dukkaninsu kuskure ne. Fal ilmu la yanfa'u illa ma al amal, ilimi bai amfani sai da aiki. Wal amalu la yanfa'u illa ma al ilmi, haka nan ma fa aiki baya amfani sai da ilimi. Fala budda min ijtima'il ilmi wal amal, ba zaɓi sai mun haɗa ilimi da aiki tare. Wa hadha tariqul mun'ami alaihim, wannan hanyar wanda aka mun'ami alaihim, wannan hanyar wanda aka ni'imantar kenan. Allah ka sa mu ciki. Qawluhu wa innamal alimu man ittaba al ilmi was sunan, faɗin Barbahari cewa malami shine wanda ya bi ilimi da sunna. Fa in kana qalilal ilmi wal amal wal kutub, ko da aikin shi ko ilimin shi da littafan shi ba su da yawa, in ko da shahadar shi ba yawa, dan primary ne, primary school kadai yayi, ko iyakan shi sanawiya kadai, ko da bai da certificate mai yawa, in dai yana aiki da ilimi to shine malami a mahangan sunna. Babu alheri ga wanda yake da doktura ko yake ma ustazu doktor, wato professor kenan, amma aikin shi gaba ɗaya kare ma musulmin kare ba zai ci ba, in ji Bahaushe. Wani farfesa a fiqhul muqarin na riska ya cire gemu gaba ɗaya ya zubar, ya sanya wani jeans mai kauri yana wuce idan sahu.
Ya sanya wata T-shirt a ciki, sai ya ɗauko coat ya ɗaura. Ni kuma na kasa shiru saboda na saba jin shi gidan rediyoyinsu yana bayani. Ba Misiri ne. Na yi dace ya zo ne ya gabatar da, wato menene ake ce mishi, mutum zai yi defending thesis nashi, muƙabala. Muƙabala. Wani da ya rubuta magister ɗin shi akan ƙadiyar ƙarin da aka yi ma Safa da Marwa. Shin in mutum ya je ya sa'ayi a wurin, hajjin shi na nan ko bai nan? Mawallafi ya tafi akan hajjin shi bai nan. Duk wanda ya yi wannan sa'ayi a inda aka ƙara ba asalin wurin ba, kuma ya kafa hujja da malamai da dama na cikin ƙasar ma da suka tabbatar da haka da sauransu. To shi yana cikin masu munaƙasha, masu naƙasa shi, masu sauraron shi, su bijiro mai da waɗansu gyare-gyare da sauransu. Da aka gama na same shi nake tambayan shi kan urfi da waɗansu abubuwa. To, ni da ko matsayin ɗan firamare ban kai ba, ko matsayin ɗan firamare ban kai ba, amma sai ga Farfesa yana ta tangal-tangal, bai da dalili, bai da abin faɗi, saboda hawa, son zuciya. In son zuciya ya ratsa mutum haka yake, duk ilimin shi, duk shahadar shi ba ta da amfani. Mun karanta da ku cikin littafin nan da Muhammad bin Abdul Wahhab ya mana, Kashfu Shubahatu fi Tauhid. Mutum ɗaya muwahhid sai ya rinjayi shehunansu da yawa. Saboda shehunansu kawai ga dai tulin sani, amma an ƙi a yi aiki da sunna, an ƙi a yi aiki da ayoyi yadda suka zo, sai son zuciya. Na ji ɗaya daga cikinsu fa yana cewa wai yana goyon bayan yin sallah akan kabarin waliyai bayan Allah ya hana. Wai ya kafa hujja da ayan da kowa ya san ba dalili ba ne wannan. Wai qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida, shine dalilin shi, kuma su suke kabbara. Don haka za a riƙi kabari akan Ashabul Kahfi, waliyai, kuma yayi daidai, kuma su ma sun yi, don haka su ma sun yi daidai. To haka nan idan mutum ya zamo ga yawan ilimi amma babu aiki mai kyau, aikin sunna, sai ya zamo jahili duk da yawan ilimin shi ko shahadar shi ko certificate ɗin da yake da shi. Innamal alimu man ittaba alkitaba was sunan. Malami shine wanda ya bi littafin Allah da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana qalilul mahsul fil ilmi, ko da ku abin da ya samu na ilimi ba yawa. Nasiruddin Albani duk shahadar shi sai dai ka ce primary school ne. Tarihin shi iyakan shi kenan. Amma dakatura har a rubutun shi yakan ce ar-raddu ala dakatura. Ga dakatura sun taru amma sun kasa gane wannan hadisin da'ifi ne, sun sahaha shi. Yace wannan hadisin ya zai sahahu da dalili kaza da kaza. To haka nan Allah yake sa albarka a ilimin addini. Ilimin addini babu ruwan shi da fankan-fankan ɗin shahadanka ko fankan-fankan ɗin yawan littafanka ko yawan leƙe-leƙen littafanka, la, aikinka da ilimi. Ina tuna wani malami na Abdulraqib, hafizahullah, a Yaman, yake ce mini da zan dawo kenan, yake ce mini, "Muhammad, shawarar da zan baka, ka tsaya ka yi aiki da ilimi komai ƙanƙantar shi, kar ka damu da yawan ilimi." Ya kawo min asarin Ibn Taymiyya da yake ƙarfafan wannan magana. Da na kalli shawarar shi sai na ga ita ce shawara gaba ɗaya ta dunkule dukkanin da'awa ma a kanta wannan abin yake. In ka san harafi ɗaya ka tsaya kan shi, kar ka biye ma ga yadda mutanen garinmu suke yi, ga yadda wane yake yi, ga yadda muka saba, ga yadda in na yi kaza za a ce min kaza. A'a, tsaya akan abin da ka sani, domin ranar alkiyama za ka iya bayani insha Allah in an tambaye ka. Amma abin da mutane suke, Allah ce yayi wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka biye ma mafi yawan mutanen duniya, batar da kai za su. Aktharun nasi la fasiqun. Mafi yawan mutane fasikai ne, duk Allah yake faɗin wannan. Don haka ba biye ma mutane ake ba, biye ma ilimi ake yi, ko da mutane ba su gamsu.